Oga ne ya daɗe da ma'aikacin shi, yana son ya gwada shi, sai ya yaga buhu ya saka kuɗi a ciki saboda yana son ya gwada ma'aikacin shi. Ya ɗinke buhu ɗin saboda yana son ya tabbatar da cewa wannan ma'aikacin ya daɗe da shi amma bai taɓa kama shi da wani laifi ba, ko na sata ko wani abu. Sai zo ya faɗa ma ɗan yaron aikin, ya ce ai na sa mai kuɗi, ina son in gwada shi. Da Allah ku yi sharing saboda mutane su gani yanda ake gwada yaron aiki. Ba kowa ke iya cin wannan jarabawan ba, ba kowa ke da imanin wuce irin wannan jarabawan ba. A sa ma bandiran na kuɗaɗe a yanda ake wannan talaucin a ƙasar nan, ba kowa ba ne ke da imanin da zai dawo da kuɗin ko ya faɗa ma ogan cewa ya gan kuɗin. Ga ogan ya ba mu wannan labari, ga shi nan ogan ya zo wajen injin yana ce mai wannan niƙan da kake yi bai yi ba fa, bari ma in ɗanɗana shi. Ai wannan abun bai ma gama bushewa ba kake niƙawa, kuma ka san mu kamfani ne, ya za a yi ka zo kana niƙa irin wannan? Ogan na mai faɗa cikin dabara, cikin wayo, cikin basira. Sai ogan ya ce mai to na san me za a yi, ɗauka wannan ka je ka shanya shi, an jima sai ka zo ka niƙa shi. Saboda bawa talaka bawan Allah yana da biyayya, bai yi complain ba, gashi nan ya zo yana sai ya buɗe. Shi wancan munafikin yanzu zai zo a baya, zai zo ya ce mai kai, ya za ka bar injin ɗinka a kunne kuma ka zo nan wajen ka ce za ka yi wani abu? Saboda shi an ba shi labari yana son ya sace kuɗin ya ɓoye a matsayin wannan ya riga ya gan kuɗin ya sace. Don Allah ka duba wannan mugunta. Don Allah ku yi sharing saboda mutane su gan irin abubuwan da ke faruwa, irin bala'in da ke faruwa. Allah ka kare mu. Ka duba fa dan ya Rasulullahi. Eh, ka duba fa. Yanzu shi ya gan kuɗin, yanzu zai shiga can ya je ya ɓoye. Zai shiga ɗakin auduga inda suke niƙa auduga, zai je ya ɓoye kuɗin. Yanzu ya fito zai ce mai a je ka ci gaba da shanyanka, ni na wuce. Yanzu zai dawo wajen ogan, ogan zai gan shi zai ce a'a, daga ina kake? Yanzu zai ce ma ogan kai ka gwada shi kuwa? Zai ce eh na gwada shi. Ka duba munafiki yo, ai ya sace kuɗin fa, amma kuma yana tambaya ko an gwada shi. Allah ka kare mu da mugayen mutane irin wa'innan, wa'inda burinsu kawai su samu a matsala, su jefa mu a bala'i. Allah ka kare mu. Wannan dalilin ya sa nike addu'a. Kariyan Allah a koda yaushe is very important. Ka dinga roƙon Allah ya kare ka, is very very important. Shi ya sa ka roƙi Allah, kariyan Allah is very very important. Da Allah ku yi sharing. Gashi nan an zo ana tambayan shi ya ga wani kuɗi a cikin wannan hatsin, ya ce bai gani ba. Oga ya ce in baka gani ba wallahi sai na kai ka police station, ba mutunci sai ka biya. Ya ce ma ogan bai gani ba fa, wallahi bai gani ba. Amma saboda Allah zai ba shi basira zai tuna abin da ya faru. Zai ce ma ogan yana zuwa, don Allah ba shi minti ɗaya yana zuwa. Saboda ya gan auduga a jikin wancan, zai shiga ɗakin audugan, ya san nan ne kaɗai akwai auduga. Wancan zai je tare shi, ogan zai ce ina, bari ya je ya dawo. Yanzu zai je ya dawo zai ba ma ogan kuɗin. Da Allah kar ku manta ku yi sharing. Su mutanen kirki ba sa ƙarewa, mutanen banza kuma kullum ƙara yawa suke. Addu'ar mu kawai Allah ya kare mu da su. Da Allah ku yi sharing saboda mutane su ga irin abubuwan da ke faruwa. Abubuwa na faruwa fa wanda hankalinka ba zai kawo ba. Allah ka kare mu kawai duniya da lahira ya Allah. Kariyan Allah is very important a rayuwa. Da abin da za ka yi ka roƙi Allah ya kare ka. Ga ogan ya kama shi ya ce wallahi sai ya kai shi police station saboda ɗan can.